APC na ƙaramar hukuma Augi, Honorable Yarima Mera, ya ce aikin da shugaba Tinubu ya a jihar Kebbi ba shakka ba sai ya zo kamfen ba, za su sake zaɓarsa domin mai da halarci.
Kaji yan halak, yan halak irin albarka mutanen Kebbi, ku ne da ruwa, ku ne da kifi. Allah ya taimake ku ya saka muku da alkhairi. Ga Ƙauran Gwandu nan, ga Ƙauran Gwandu nan, ana kiransa koshashe ko? Mu mun gode Allah wallahi, Ƙauran Gwandu muna godiya. Ai wannan shugaban jam'iyya da yi magana, duk Najeriya kowa ya wannan alƙawarin a zuciyarsa. Duk Najeriya. Mun gode Allah, mun gode muku. Gashi nan dai.
Me riƙe fitila da rana yana yawo a cikin gari, mahaukaci ne ko mai tsoron zuwan dare?
Tambayar su za a yi, ai riƙe fitila ko da rana ko da dare neman haske ne ai ko? Dan me za a ce mahaukaci ne? A tambaye shi, me yasa ka riƙe fitila, zai ba da amsa wannan gwargwadon abin da aka tambaye shi.
Shi ya san dalilin. Ka ba amsa na baba.
To tunda ban riƙe ba, ban ga mai riƙe ba, zan tambaya wa zan ba da amsa? Ai shi za a tambaya za a samu amsa.
Amma kai idan ka ga mutum da riƙe da fitila da rana tsaka ga galwa, kallo za ka yi masa?
To da bai fito ba za a gani ne magana zan mara ce sannan ka da ƙoƙari, in kuma ina damuwa na son san wani bai ce wannan fitila ta mai ce sai ya gaya min. Kabiru, ba wani abu ne wannan.
To amma mai ƙirga taurari yakan makara wajen ganin alfijir, ka yadda?
To ba mai buga kasa ne yake ƙirga taurari ba? Duk mai buga kasa ai ya san yawan su, ya san ma'i, ya san ha'i,
ya san taurarin nari da tarabi, kausar ji da bayara.
Ya san nari, ya san tarabi, yawwa. To wannan shi ma ka lalabe shi, inda mai zane a unguwar ku ya buga kasa ya zana sai ka je ya gaya ma. Garba yana bokanci ne, Kabiru.
Garba Kore ya ce masu kuskus a kusa ko a nesa sun kusa ƙirga asara karara. Domin duk wani yunkuri na ɗaukar kara a karkaɗo karara. Domin jojana wa jam'iyyar APC bakar jaraba a idanun 'yan Najeriya an yi a banza. Shugaba Tinubu yana kan titin nasara tiryan tiryan da ikon Allah.
Ka ji wata magana ta mai bai shugaban kasa shawara ko akan harkar yada labarai ko?
Cewa aka yi mai ba shugaban kasa shawara kan yada labarai Bayo Onanuga ya ce ya aka yi Atiku Abubakar bai fito ya gode shugaban kasa da jami'an tsaro ba tun daga shi an ceto ɗaliban jihar Oyo wanda ya ringa kirari da birari a gari cewa ya kamata a ceto su.
To wannan adalcin ya kamata 'yan adawa su dinga yi. Shi mai bai shugaban kasa shawara abin da yake kira. Ka gani a kwanan nan ko jiyan nan mai girma Atiku ya yi korafi cewa a dawo da yaran nan ko a karɓo su. Ya kamata gwamnati ta duk yadda za ta yi ta yi ta dawo da 'ya'yan mutane gida ko? Gashi yanzu ma fada an karɓo yara an dawo da su gaban iyayensu. Amma Atiku ya fito ya buɗe baki ya ce muna gode wa Allah, muna gode wa shugaban ƙasa. Tunda mun yi kira yaran nan a ƙoƙari a karɓo su kuma an karɓo su lafiya lau. To ita ce 'yan adawa ba sa ganewa. Yanzu shi mai ban shugaban ƙasa shawara ya fito nan yana gaya wa 'yan Najeriya ga fa abin da 'yan adawa suke. Su za su yi kira cewa shugaban ƙasa ya gaza. Amma in ya iya ƙoƙarinsa kuma babu gunda za su yaba mar. To ya kamata ɗan adawa ya dinga yi wa kowa adalci. Duk wani mai mulki in ya gaza ka ce ya gaza, baka zalunce shi ba. Amma in ya kuma cika ka ce ya cika, ya yi abin da ya kamata. Ka samu yabo a samu fallasa a gurinka. Wannan shine adalci. To su ba za su yi adalci ba.
Amma tambaye ka na baba.
To bismillah.
Me yasa wuta ko ta warke sai ta bar miki?
To ai rauni ta yi, ta ci jiki ne, ta yi riga ta yi ta'adi, ta cinye fatar baya ko? Tunda ta ƙone fatar baya, kaga fatar ciki ce za ta haifi fatar baya. Shi yasa zaka ga jar fata da bakar fata bayan an ƙone.
Daman so nake in maka gadan dare ka gangaro wani rufta ka.
Ko ba haka kake nufi ba? To rubuta ni, rubuta ni kafin kai ma ka shiga. Ai tare za mu shige, mu je.
Ba ka tsammanin cewa har yanzu akwai bakin ciki ga iyayen waɗanda aka ɗauke wa yaron ko da sun fito, ka ga bai kamata Atiku a ce ya yi farar ta farin fitowa yana jinjina ba?
Har abada ma akwai bakin ciki, ai asara suka nufi, Allah ne ya jarabce su da bacin rai, asara ce. Amma tun da 'ya'yansa sun dawo kuma sai su gode Allah. Shi da yi magana ba fa laifi yayi ba, ya kamata ka gane kai dan jarida. Da yayi magana ya ce ya kamata fadar shugaban ƙasa ta matsa a karɓo yaran nan. Ba Atiku ba laifi a nan ba, adawa ce mai tsafta.
Amma Alhaji Garba, dan karanci kuɗi na ka biya ni bashi na, dan me zan gode ma?
Ai godiyar Allah kenan, domin nan da baka rancen ai taimakon ka nayi, kai ma da ka biya ni kuma kanka ka taimaka ka taimake ni.
Al'amarin nan zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa na baba.
To me laifin mai gidan ya fere kabewa? Shi fa cewa ka saurara ka ji da Allah kai wa mutane gwari gwari. Atiku fa ya yi korafi ne gwamnati ta ki karɓo yara. Fata yi da aka karɓo yara Atiku ya fito yi wa gwamnati godiya. Ka ji fa shi kiran da mai ba da shugaban ƙasa shawara ya faɗa. Ba kuma wannan Atiku ne kawai mai wannan aƙidar ba. Kowanne mutum yana irin wannan. Yawanci 'yan adawa nan da ba su iya adawa ba. Idan shugaban ƙasa ya kuskure ko ya gaza sai su cika duniya. An ji kunya, an kasa kaza, an kasa kaza. In kuma yayi ba za a gode masa kuma a godiya a jira gaba ba. To ka ji kuskuren da ake yi.
Amma an tambaye ka, kai ma ka yarda cewa ino dabino ba ta maganin zafin rana?
Ana yi mana an je gunta. Ita dai nesa take da gindinta kawai, ba wani abu ne wannan.
Sai in bi ta inda take in je in zauna. Menene abin zafi a ciki?
To ka bari ku karar da matsalar tsaron a Najeriya ji ƙasa ta zauna lufuna, sai ku ce ya ja baki ya shiru, amma al'amari ba a gama ba.
Allah ne zai iya karar da matsalar tsaro, kuma muna gaya masa, Allah mun roƙe ka ka warware matsalar tsaro a Najeriya. Allah muna roƙonka, Allah ka warware matsalar tsaro a Najeriya. Tinubu ai ba Allah ba ne. Tinubu ba zai iya ba, mun yadda ba zai iya ba, kuma yana iya ƙoƙarinsa. Kai kanka ko shi
Amma fa ɗan dakon da ya mika kai aka ɗora mai buhu dole ya kai inda ake buƙata, inda an bashi kuɗin ya karɓa.
Wallahi bai sai kai ba sai Allah ya yarda. In Allah ya yarda sai ya kai ajiye. In Allah bai yarda ba, ko ya karɓi kuɗin sai ya dawo da kuɗin. Wani abin kunya ne?
To ku fito ku ce ba za ku iya ba mana, kayan ya muku nauyi a sauke muku.
Ai daman tun kan mu karɓa mun san Allah ne zai iya. Wanda ma suka zaɓe mu sun san Allah ne kadai zai iya. Ko gaya maka ai sun zaɓe mu don mu iya musu. Ai Allah ne zai iya.
Amma ba kun ce tsaro da wuta, in dai kun hau za a ga canji.
Za a iya ƙoƙari ba a yi ka ga da Allah kar ka wahal da kanka. Allah guda ɗaya ne baya canzawa. Duk wanda ya bi shi ya huta. Mu mun dogara ga Allah. Dama can a zuciyarmu mun san Allah ne yake warware kowace matsala.
Idan ruwa ya daina amo, kana tsammanin ya daina gudu kenan?
To ta ya zai daina gudu dan ya daina amo? Wani ma ba gudun yake ba kuma za ka ji motsinsa ba, Kabiru. Me ka wannan tambaya? Me ya wannan tambayar taka?
Kana tsammanin yanzu dan kun ceto ɗaliban Oyo shikenan kun yi abin kirki?
Abin kirki muka yi ba abin tsiya muka yi ba, ai ba ma kare kanmu dan wannan. Ai kaddara ce, kowa da irin tasa ta faɗa mana. Amma dai mun yi iya ƙoƙari an dawo da yaran.
An ce da yatsa biyar idan suka watse ba sa iya ɗaga dutse.
Kabiru, kana wahal da kanka, yatsun mu ba su watse ba, suna nan daidai. Dutsen da muka ɗaga muka ɗaura za mu sake ɗaga mu ajiye in Allah ya yarda.
Eh, na baba, na baba, duniya almara.
In Allah da Allah ne ya taimaki Tinubu, shi zai kuma taimakonsa. Najeriya ko muna roƙon Allah ya warware mana matsalar Najeriya. Mun tuba.
To ga shi ana kuma ana ta jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To ka ji gaskiya da aka
Ana cewa ya cika ɗan halak da ya sake ɗaukar Kashin Shatima a mataimakinsa, wanda an yi mamaki don ba ya tsammanin haka za ta faru ba.
To ai duk ɗan jam'iyyar APC a jiya yayi kwanan farin ciki ko a ina yake. Duk duniyar da ɗan APC yake, kai ɗan arewa ma yayi kwanan farin ciki. Ai mu abin da muke roƙo daman jam'iyyar APC ta zauna lafiya. Ai wasu ma da suka ɗauki wasu jam'iyyu jira suke Kashin ya dawo. Jira suke a hana Kashin su yi bore a arewa, su yi rigima a arewa. To kurin kus da gajiya. Tafiya dai tana nan yadda aka ɗauko ta. Mun gode a Tinubu wajen cika alkawari, mun gode wa Allah, mun gode masa.
Amma da ai ma da ɗan Hausa ya magana.
Ita me?
Ba a murnar gobara ta mutu muddin har yanzu akwai sauran toka mai hayaki.
Ai ba ma ta kama ba da zama a zancen ta ba ta kama ba, zato ake ta kama kuma ba za ta kama ba. Babu gobara, babu ruwa. Ba ta kama ba, babu ita. Kowa yake jiran gobara ya tafi gidansa ta kama, amma mu dai ba ta kama mana ba. Kuma ina so in gaya maka abin da muka yi sai mun gani na alkhairi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Ai Kashin Shatima, abin da aka yi Maiduguri a wannan gwamnatin, duk ɗan da ke Maiduguri ma an ya sake ɗaukar makami ya Boko Haram bai cika ɗan halal ba a wannan abin. Domin ka gani an yi aiki a Maiduguri, ga hanyoyi nan ana yi gari gari, ga manyan abubuwa da aka zo aka yi, ga gwamnan Maiduguri shi ma a matsayinsa na mutumin arziki ya gyara gari, sannan ga Kashin ɗin nan ana ƙara riko shi, ana ƙara ririta shi. Ai da a baya ma zargi aka yi kora Kashin za a yi ko mutanen Maiduguri nawa ne ba su yi martani ba, mutanen Maiduguri nawa ne ba su yi bakar addu'a ba. To yanzu mun dogara ga Allah, ga abin da aka yi an maimaita. Kashin dai shine mataimakin shugaban kasa. Makiya Kashin sai ku nemi wani gurin kuma ku je ku kiyaye ku, nan dai an kure ku. Masu jiran a hana Kashin a rigima APC, mun gode wa Tinubu, mun gode wa shugaban kasa, mun gode wa Nantawi, jami'an gwamnatin Tinubu kamar musu godiya da addu'a da fatan alkhairi.
Da gaske ne kyautar da ba ta da dalili tana ɗauke da igiya tare da ita?
Wannan ai lissafi ne, ni zan san haka ne, malami ne ni? Kyauta da mara dalili, ita kyautar ma akwai mara dalili, ni a guri na duk kyauta kyauta can haka za a samu lada, haka nake zato.
A kai ka san duk sanda aka ɗauki fatsa aka je kamun kifi, ƙugiyar nan me ake sa mata?
Eh, wani abu ake sa mata. To kifi ba mai kwaɗayi ne zai kama ba, Kabiru?
Eh. Wato kun gano cewa idan ba ku ɗauka Kashin ba, arewa ta gama rushewa.
Ai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Muna bincike kuma Tinubu yana saurara korafi, yana jiran al'umma arewa, dattawan arewa suna gaya masa yana
Ba kuna saurara korafi ba, 'yan Najeriya suka ce kun dai ji tsoro.
To mun ji tsoron Allah, tunda mun ji tsoro ka yafe mana ka sama aljanna. Ai aljanna ta mai tsoro ce, Kabiru.
Na baba, na baba.
Barin gaya maka wani abu, ba abun kunya ba ne ka ce mun ji tsoro, mun ji tsoron, amma dai za mu yi nasara da ikon Allah, ba laifi. Kuma tsoron wani abu duk tsoron
Kai ka san da kun doka giyan baya, kuna ji kuna gani sai dai ku kwana a bakin kogi, kuma ba za ku iya tsallaka kogin ba.
Ba ma za mu yi haka ba don da hankalinmu kuma muna kallon abin da yake zuwa yana komawa. Mun gode Allah, mun gode shugabanni. Allah ka taimaki shugabanninmu su tsarkake Najeriya. Allah ka taimake su dan arzikin annan Muhammadu.
To anan kuma mu leƙa jihar Kebbi, garin gwamna da Tanasir Ƙauren Gwandu.
Mu je Kebbi garin Ƙauren Gwandu.
Shugaban APC na ƙaramar hukuma Augi, Honorable Yarima Mera, ya ce aikin da shugaba Tinubu a jihar Kebbi ba shakka ba sai ya zo kamfen ba, za su sake zaɓarsa da mai da halarci.
Aji yan halak, yan halak irin albarka mutanen Kebbi, ku ne da ruwa, ku ne da kifi. Allah ya taimake ku ya saka muku da alkhairi. Ga Ƙauren Gwandu nan, ga Ƙauren Gwandu nan. Ana kiransa koshashe ko? To yadda ka ƙoshi a duniya haka zaka ƙoshi a lahira da ikon Allah.
Eh, dai kaga akuya ta ƙoshi sau da dama wai an ce 'ya'yan ne ba su a ƙoshi.
To ita akuyar, to ai 'ya'yan ma sun ƙoshi. A nan, amma dai a ka'ida dai akuyar da ta ƙoshi ita ce 'ya'yansa za su ƙoshi. Akuya ma washe an mata shari, dan adam gidan sharri.
Kai na baba.
Kakale kakale. Ai ni ba taba jin wannan labarin ba sai yanzu a gurinka. To sannan akuya, Allah baki haƙuri. Mu mun gode Allah wallahi. Kauran Gwandu muna godiya. Ai wannan shugaban jam'iyya da yi magana. Duk Najeriya kowa ya wannan alƙawarin a zuciyarsa. Duk Najeriya. Mun gode Allah, mun gode muku. Gashi nan dai kuma kullum
Amma da ma ana mai cuta daban, mai shan magani daban?
A'a, yau wannan wani abu ne daban. Wani ne yake cutar muka bai wani magani?
Yanzu ya ce jihar Kebbi za a zaɓi shugaban ƙasa, da waye zauna, da waye tattauna, ina alƙalaman, yaushe aka yi binciken, sakamakon ya fito?
Yan Kebbin ne suka gaya masa, kuma su suka zaɓe ya zama shugaban jam'iyya, ba kai bane, ba ni bane, su suka zaɓe shi. Kuma saƙon su ya isar. Ai shugaban yayi magana da yawun al'umma sai yake magana. Da ba su yadda ba, ba zai faɗa ba. Mun gode muku mutanen Kebbi.
Amma tambaye ka.
Bismillah.
Me riƙe fitila da rana yana yawo a cikin gari, mahaukaci ne ko mai tsoron zuwan dare?
Tambayar su za a yi. Ai riƙe fitila ko da rana ko da dare neman haske ne ai ko? Dan me za a ce mahaukaci ne? A tambaye shi. Me yasa ka riƙe fitila, zai bada amsa wannan gwargwadon abin da aka tambaye shi.
Shi ya san na tambaya ka ba amsa na baba.
To tunda ban riƙe ba, ban ga mai riƙe ba, zan tambaya wa zan bada amsa? Ai shi za a tambaya, za a samu amsa.
Amma kai idan ka ga mutum da riƙe da fitila da rana tsaka ga galwa, kallo za ka yi masa?
To da bai fito ba za a gani ne magana zan mara ce sannan ka da ƙoƙari. In kuma ina damuwa na son san wani abinci, wannan fitila ta mai ce sai ya gaya min. Kabiru, ba wani abu ne wannan.
To amma mai ƙirga taurari yakan makara wajen ganin alfijir, ka yadda?
To ba mai buga kasa ne yake ƙirga taurari ba? Duk mai buga kasa ai ya san yawan su, ya san ma'i, ya san ha'i,
Ya san taurarin nari da tarabi, kausaji da bayara.
Ya san nari, ya san tarabi, yawwa. To wannan shi ma ka lalabe shi, inda mai zane a unguwar ku ya buga kasa ya zana sai ka je ya gaya ma. Garba yana bokanci ne, Kabiru? Tauraru ni inda na daga kai na gansu ba shi kenan ba, sai na ƙirga su, me za su
Na baba, na baba, duniya almara.
Ka je ka don Allah, Allah ka shirya mana ƙasar mu, ka gyara mana ƙasar mu dan arzikin manzon Allah.
A nan kuma ɗan takarar gwamnan PDP a jihar Gombe mai lantarki.
Mai lantarki.
Ya shigar da ɗan takarar gwamna Fantami ƙara.
Yawa, yawa.
Ya ce rigima hargitsi rugun tsimi daga nan har kotun koli, tunda ya ce ya ɗin magi sai ya yi amai.
To ai wannan ba shi kaɗai ya kamata ya kai Fantami ƙara.
Wai ya ce takarar kwata aka yi aka bashi.
To kar ya yadda ya je kotu. Kuma ba shi kaɗai ya kamata ya kai Fantami ƙara ba.
Na'am.
Ai yanzu shari'a kan Fantami yanzu ta fi 100, shari'a dai ta fi 100. Na farko dai malaman Izala ya kamata su kai Fantami ƙara. Kana ji?
Eh.
Malaman ɗariƙa ya kamata su kai Fantami ƙara. Malaman Shi'a ya kamata ya za ka biyo ni mana su kai shi ƙara. Ka gane?
Na'am.
Kai malaman yan tatsi ne ma su kai Fantami ƙara, ya sun fi shi gaskiya. Ai duk malaman ƙasar nan su kai Fantami ƙara. Sannan talakawa mabiya kenan, mabiya addinai, kana ji? Su ma su rubuta ƙara su kai Fantami ƙara. Na farko dai zancen Fantami na baya da na yanzu sun rabu. To shi ban sani ba, ko haƙura yi da Allah, ko haƙura yi da lahirar, ya dawo duniya duk abin da yake yanzu yadda ya tsine mar a baya. Sai da ya tsine ma albarka a baya. Ga shi nan, amma yanzu ya
Alhaji Garba, yaro idan yana ƙarami sai ya tuntuɓe, amma idan ya girma sai kaga shi ke jan gora.
Ke yanzu ya girma, to a soke karatunsa na baya gaba ɗaya. Kun ji jama'an Najeriya, lokacin da yi karatun baya yana yaro ba daidai ya faɗa ba. Kabiru ya maza masa lauya, sannan lauyan Fantami, to a gyara.
Amma ba dan ba da mun yi kuskus akan Fantami na baba.
To mu dan yi kuskusin ma ai ba.
Ai yanzu duk inda aka zauna cewa ake Fantami za a zaɓa a jihar Gombe.
Ya to a kowane gari da irin su. Ka san wani ya ga gayyan mahaukata zai shiga, wani kuma sai ya ga gayyan makaryata zai shiga. Wani ma sai ya ga gayyan makaɗa sai ya ce to nan ne garinmu, kowa da garinsu. Mu da ma ai muna magana ne akan masu karatu da yan ƙalan lahu rasulullah, yan ƙalan lahu ƙalan lahu rasulullah ko? Ga su nan. Eh, ga su nan muna kallon su kala kala. Su muke magana a kansu. Ai an ka fito a malami to sunan ka malami, ko ba haka bane? Idan ka fito a ɗan siyasa sunan ka.